Wa man yasta'fif, wanda duk yayi ƙoƙarin kamewa daga roƙon mutane, yu'iffahu Allah, Allah zai kamar da shi, Allah zai taimake shi akan ya kame. In dai kamewar kake nufi, shi yasa zaka ga mutum gurgu ne ko makaho ne, ya kyamaci bara, yana neman hanyar da zai dogara da kai, wallahi sai kaga a ƙarshe Allah ya taimake shi, sai Allah ya bashi yadda zai dogara da kansa. Amma in mutum irin al'ummar mu ne yanda zuciya ta mutu, kawai shikenan da ka gamu da wata larura, ko kafarka ta shanye, ko idan ka tsiyaye, ko wani maka, shikenan kawai sai dai wai ka kama bara. Kai da kanka ka sa wannan a zuciyarka. Yanzu a ƙauyuka ma, saboda inda babu ilimi ma, barar ma an da ita kamar ma addini ne. In kana da nakasa ma baka yi bara ba, kamar ka bar wani wajibi, haka ake gani. An gane? Wallahi ce yanzu kai wane, yanzu da wannan har ka zauna baka bara, kamar ka bar ma wani abin nan ne. Har fushi za a na yi da kai, kawai ka je kai bara, kawai ka aiku yanzu sai dai ku ci na annabi. To wannan ba daidai ba ne wallahi. Ko kwanan nan na ga wani kawai larura ce isamu kawai ta abin nan, ta paralysis, kuma ba wai yana tafiya yana komai yana magana, ba wai ko ya nakasa ne gaba ɗaya ba, amma ya koma kawai mabaraci. Kawai dangi an haɗu an ba shawara cewa shi yanzu sai dai ikama bara. To a ƙauyuka haka ne, barar an maida ita kamar wani addini ne. Kuma ko mu ma da muke yara haka malamanmu suke gaya mana a tsangaya cewa ai abincin bara ai albarka sama da banci. Saboda haka ko kai ɗan gida ne, haka za su gaya maka, fito kai bara, ka dinga zuwa kana cin abincin bara, wai sai ka fi samun Qur'ani. To wannan mummunar ɗabi'a ce sabar da mutane wannan. Za ku ga kwanan baya malamai na Kanuri kusan su suka fara kirkirar wannan a yankin nan. Za ku ga Sharif Ibrahim Sale ya ba da labari da tarihin bara. Wannan duk asatirul awwalin ne, tatsuniya ce kawai, bai da wani asali a cikin addini. Cewa da manyan mutane wanda suka isa suna kawo 'ya'yansu almajiranci. To saboda a koya wa mutum kaskantar da kai, ɗaukan kansa ba kowa ba, su annan wanda suke ji da kan sai a ce su ma su fita su bara. Ai daga ka riƙe kwano kana bi kana allaro, to yanzu ka nuna kai ba komai ba ne, baka isa komai ba. Don haka magana jiji da kai da menene an cire. To wannan wai shine dalili don a cire musu izza da jin rai da jin kai. Shi yasa sai a ce ka je ka kai barar abin da zaka ci. To daga nan ne bara ta samo asali. Kun gane ai? To wannan kuma ai ko da saboda wai a sauke musu girman kai ne. To tun da baran nan a asalinta annabi ya hana, ba a santa, to bai kamata a nemo ta hanyar da za a cire musu mai, za a cire musu girman kai. Akwai wani abin da za a cire mutum girman kai da shi ne da jiji da kai sama da ayoyin Allah? In Ƙur'anin da yake karantawa bai sa ya rabu da girman kai ba, a tsammanin ka dan ya je ya kama bara zai rabu da girman kai ne? Kuma shi tun da mawadaci ne ya je yake bara, ba haramun yake ci ba? To wanda yake cin haramun kuma ai shi kan lalacewa yanzu ikama hanyar ta ma. Zai iya barin girman kan kuma ya shiga wata muguwar ɗabi'a kuma tafi girman kan kuma. Kun gane ai illar? Sai a nemi wata hanya, sai a gani a al'ummomi da can duk da duk yanzu zo ayoyin Allah da suke batu akan fa bi isa maswal mutakabbirin, duk wa'annan ba su isa ayoyin mutum a hana shi girman kai ba, sai an sa shi ya riƙe kwano ina wani yawon bara. Wannan ba shine mafita ba. Ku kun fahimta ai? To saboda haka bara ɗin nan ba ta da kyau. To amma mutanenmu sai aka bubbuɗe mata wannan ƙofofin. In ma wasu ne suka yi ijtihadi, yake nan sai a tsaya, idza kamal hakimu fa shahada fa akhta fala wajrun wahid, kamar da manzo Allah ya ce. Ijtihadi suka yi, amma wannan ijtihadin kuskure ne, sai a zo a gyara shi, a ce wannan ba ita ce mafita ba, ba ita ce mafita ba. Kuma suna daina girman kan ne. Yanzu gwanaye na Qur'ani akwai wanda kai su jiji da kai dai galibi. Eh jama'a, duk ba sun yi barar ba, to barar ta hana su kuma bayan sun zama gwanayen su zo su zama mutakabbirai ne? Bai hana su ba, musamman ma irin wa'annan gwanayen wanda dama ba su san komai ba ya bakaken Qur'anin. Ai yan ta'adda ne a bayan ƙasa. Ba wala gaskiya ne.
Wallahi irin wa'annan wanda dama iya Qur'anin suka sani, ba su ne zaka same su wanda ce zai hallaka mutum ko zai kashe mutum ko zai yi wani abu ko da sauransu. Jiji da kai, ai ba su daina jiji da kai ba na.
Akwai wanda shi ma gwani na Qur'ani, kusan ma ina ganin shi idan ya zo sai Abdullahi ma ya kira sunansa. A wala shi ba haushi yake wata ran kawai sai ce mu daina masa magana kawai. Shi ma ne kawai daina masa magana, daina kula shi. Tun daga nan sai daina kula shi. Ya gaya mana ma wallahi.
Ka gani? To ka gani, ai malam, wato duk hanyar da wai ka kama don ka magance wata matsala, in dai ba hanyar da Allah ya tsara ba ne, ba za ka iya magance wannan matsalar ba. In ka ce ka sa su bara ne wai saboda baran nan ita ce za ta sa su zama masu tawalu, wannan ba zai hana, ba zai sa su ci tawalu ba, sai dai ma ya ƙara sa su kuma cikin wani abun daban. Ai Qur'ani a karanta wa mutum, a fassara masa, a gaya masa ɗabi'a kaza Qur'ani yana faɗa da, in dai da gaske ne Qur'anin ne a ransa, to wannan babu wata hanyar magance girman kai sama da wannan. Sannan duk sauran al'ummomi da suke karatun Qur'ani cikin salaf, sahabbai da tabi'ai da tabauta, me yasa ba su yi wannan ba? Kun gane ai? A antum a'lamu am hum? Kun isa ku ce kun kai su ne in sanin Qur'ani ne? To me ai da wannan ne abin da ya kamata, da za su riga ku. To ba su yi ba. To ku ma ku gane wannan ijtihadin naku bai yi ba. To amma duk akan haka aka dora mu. To wannan ya buɗe kofofi. Shi yasa Malam Jafar yana ba da labari, ya ce wani bai musulunta a Abuja, yake cewa yayi alkawari duk wani abu na musulunci zai yi, amma ban da bara, shi gaskiya ba zai iya ba. Wa ya ɗauka bara ma wani rukunin musulunci ne. Saboda ka zo yankunanmu na musulmi ne, nan ne ko ina ka leka ka ga mabarata, kuma ba kunya ba tsoron Allah. Kana gani malaman gargajiya kwanan baya da BBC ne ko Voice of America suka fitar da wani, suka fito wai suna kare bara. Wani malami i fito fa a Kaduna ana ta jayayya da shi, wai yana kare bara. Mu abin da muka sani, baran nan tana da asali da wasu Yahudawa ne da suka bayyana, wai suke cewa wai ba za a yi bara ba da menene menene kaza kaza sauransu. To saboda haka kaga su ake nufi da wasu Yahudawa, mu kenan ko mu yake? Kaji wai shi da buɗe ƙofar bara, shi wai shi bai zama bai Yahude ba. Wai kai da kake cewa annabi ya hana, wai kai kuma wai kai wato malam, wato shine tilka izan qismatun diza. Wa'annan mutane suna cutar mu wallahi. Shi yake yahudancin ba, amma ya jefa maka. Shi yake yahudancin amma ya jefe ka da shi. Kamar yadda Malam Albani Zariya yake faɗi, wani babban shehi a ƙasar nan wai ya ce wai man Jafar ba Yahude ne, ya je ya koyo karatu a wajen Yahudawa, ya zo zai batar da jama'a. Kuma a bainar jama'a fa yake faɗin wannan magana. To ina ne ya je iyo karatun? Su waye Yahudawa? Ya je Madina, garin Annabi ba. Kana fa jin mawaƙan su irin waƙoƙin da suke Madina, Madina, Madina. To mutum ya je Madinan ya yo karatu, kuma sun ce wajen Yahudawa ya je. Shi kuma a lokacin da yake wannan maganar, ka san ɗansa yana ina? Shi kuma a daidai lokacin da yake maganar, ɗansa fa yana Oxford University yana karatu. Kuma amma ya fito ya ce duk Afirka ba matashi mai ilimin ɗansa, in dai addini ne ba wanda ya kai ɗansa. Kuma a Oxford University yake, cibiyar mustashirkai na duk duniya, cibiyar mustashirkai orientalist na duniya gaba ɗaya suna can. To ɗansa a can ya je yo karatu ya dawo, amma ya yarda wai ɗansa shiryar da jama'a yake. Shi kuma wannan da ya je Madina ya dawo, kuma shi kuma batar da jama'a yake, wai wa a wajen Yahudawa ya yi karatu. Kawai saboda su suke da bakin magana. To kaga ƙarshen me? Ƙarshen abin da ake cewa qalbul haqa'iq, wato juya abu yanda yake, ga yanda yake sai a malkwaɗa shi. Nakan ne ba mai kyau ba, sai ka juya shi ka mai da shi shine mai kyau. Wanda yake mai kyau kuma sai ka murɗa shi ka mai da shi shine mara kyau, saboda tsabar zalunci. To kaga wato iya ƙarshen wato ƙetare iyaka kenan, Allah sauwaƙe. Saboda haka manzo Allah ya ce khairu sadaqati an zahari gina wa man yasta'bib yu'iffahu Allah wa man yastaghni yughnihi Allah. Har fa zaka ga fa yanzu a nan ƙasar fa, saboda tsabar ɗaurewa bara gindi, wai mabaraci zaka je na cewa Allah ya baku mu samu.
Shi yanzu ya haƙura, kada Allah i bashi, sai dai ku Allah ya baku. Shi a wajen ku yake nema, ku ku nema a wajen Allah, shi kuma ya zo ya nema a wajen ku. Wa man yastaghni, wanda duk ya nemi wadatuwa, yughnihi Allah, Allah zai wadatar da shi. Kuma wallahi haka ne. Kamar yadda na baku misali, zaka ga wanda yake miskinin ne, yana da larurar da ya kamata ya kashe zuciyarsa ya kama bara, wallahi in ya sa a ransa ba zai bai, kaga Allah ya ce bake shi. Wani kuma ba shi ma da larurar, amma da ya kashe zuciyarsa shikenan, sai Allah ya ƙyale shi ya je ya karata. To kaga wato lalle akwai abubuwa da yawa da ya kamata a gyaggyara su. Yanzu akwai kabilun da fa bincike ya tabbatar da har ka gama yawonka a Najeriya ba za ka gama baraci a cikinsu ba. Akwai kabilun a Najeriya nan. Kwanan baya da ake rigimar hana bara a Kano, kana ga shugaban Nufawa ya zo ya ce a caje duk Najeriya, aka ga ba nufe ɗaya mabaraci a kawo musu shi, su za su ɗau matakin da ya dace. Suka ce babu. Suka ce idan mutum ɗaya ya samu larura a family, to tara family za a yi gaba ɗaya a ce to aiki ya same ku, ku san yadda za ku yi ku riƙe shi, ko ku haɗa mai jari, ko kuna mai karo-karo cikin abin da kuke samu, shi ya samu yadda zai rayu. Amma maganar ku bashi ya tagayyara, ƙarya kuke, ba za a bar ku ba. Da haka suke rayuwarsu. Shi yasa ba za ka ga wannan ɗinsu a waje ba, inda yanzu da Allah wannan akwai ƙabilar da ba za ta iya haka ba. Wannan akwai wanda zai gagare su? Da su tsarin da suka bi kenan. Wannan ma rigima ce ta tashi, an kama wani mabaraci, ce a can yake, aka yi suka ce kai ku fita daga idanmu, ba namu ba ne, a dai bincike da kyau. Aka bincika aka samu ba nasu ba ne. Sai mu duk Najeriya ku zaga, ba za ku samu wani mabaraci wani ya ce wannan namu ba, mu ba ku can. Ana zuwa da aka ƙara bincike aka samu ɗan Katsina ne. Wallahi aka samu ɗan Katsina, ashe ɗan jihar Katsina. Eh, oh, ai wani ce wai amma dai ba ɗan Daura ba ne ko? To kaga jama'a, wato al'umman mu da yake nan mu ne muka fi wannan lalata tafiyawa a cikin mu, wanda kuma wani abubuwa ne da ya kamata a tsaya a dube su da kyau, wato a ga yaya zai kamata a shawo kansu. To amma da yaya za ka shawo kansu da irin wa'annan malaman masu son rai? Malami da a ci har ya bayyana a irin a duniya ana jinsa abu wai yana kare bara, to kaga ai lalacewa ta wuce da ake tunani, ta wuce tunani. Kuma ana jinsa yana cewa wai kaza kaza, wai Yahudawa ne suke hanawa su kaza kaza, haka suka gada, haka suka taye suka gani, menene menene. Ba maganar annabi ya ce, kuma kana jawo hadisi sai ya kwana. Kana jawo hadisi ba zai iya yadda ai ba a yi maganar ba, sai ya kwana. Shi yasa yanzu akwai shugabannin da ko wallahi suna so su yi, amma jin tsoron wa'annan malaman masu son rai ne ya hana su, ba za su iya ɗaukan wani mataki ba, saboda za su yi ca a kanka da rigima. Shi kuma ɗan siyasa kuri'a yake so, ƙuri'an nan kuma a wajen jama'a yake so. Mutanen nan kuma galibin su dama ba su san komai ba. Wannan da zai zo ka ga kai da Allah ya ba wa rabon ilimi ka san shiriri ta yake da san rai, su da yawa mutanen a wajen su daidai yake faɗa. Shi wani ba ruwan sama da me kake faɗa, kawai ai ka fito daga ɓangaren su shikenan. To duk abin da ka faɗa haka ne, daidai ne. Ka ja aya baka ja ba, ka ja hadisi baka ja, kana da hujja babu, tunda dai kai a cikin su kake, to kawai daidai ka faɗa. Kai kuma yanzu da ya sallama ka, ba ruwansa da ayar da ka ja ko hadisin da ka ja, ai kai tunda baka tare da su, malaman su sun nuna ka sun ce ai kai ba yahude ne, shikenan. Duk abin da ka faɗa ca wa'annan kuma ai za su yi abin da ya baka, shikenan. Allah sauwaƙe. To amma dai kullum muna addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan barace barace. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala wa huwa alal minbar, annabi ya faɗi yana kan minbari, wa zakara sadaqata, ya ambaci sadaka, wa ta'affufa, ya kuma ambaci kame kai daga roƙon mutane, wal mas'alata, da roƙo maula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al yadul ulya, hannun da ke sama, khairun min al yadis sufla, ya fi hannun da ke ƙasa. Hannu maɗaukaki ya fi makaskanci. To amma sai annabi ya yi gwari-gwari, wanne ne hannun da ake ce mai maɗaukaki, alyadul ulya, wanne ne makaskancin, alyadul sufla? Falyadul ulya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hannun da yake sama, hiyal munfika, shine mai bayarwa, wal yadus sufla, Hannun da yake ƙasa hiya sa'ila, shine mai roƙo, yana cewa a bashi. Da mai bayarwa da mai karɓa, wanne ne hannunsa yake sama? Mai bayarwa. Wanne ne nasa yake ƙasa? Mai amsa. To ka yi ƙoƙari ka zama kai ne uliya ɗin, kai ne mai bayarwa. Haka ake so kowa ya zama shi ne yake bayarwa, ba wai wai yake karɓa ba. Na.
باب.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.